نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shin idan mutum ya shafa man shafawa bayan ya yi alwala kafin ya tayar da sallah, alwalar tasa tana nan? Sannan kuma ya halatta mutum ya riƙa girmama umarnin surukansa sama da na mahaifansa? Waɗannan na daga cikin tambayoyin da insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ke zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kuma yake amsawa gwargwadon fahimta.
من سجد سجوده، من شاهد شهوده.
Da farko muna yi wa Malam sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bari mu fara da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Akramukallah, mahaifina ne yake riƙe da gadon ‘yan uwansa mata, wanda aka bashi tun bayan rasuwar mahaifinsu. Gashi kuma har ƙarfinsu ya ƙare, na yi iya ƙoƙari na ya ba su bai ba su ba. Malam, yaya ya kamata in yi? Daga Ibrahim Kaduna.
To abin da ya kamata ka yi shine ka taimaka wa mahaifin naka ka biya masa in kana da ƙarfi, domin ka raba shi da wancan nauyin da ya ɗauka wanda kai ka sani shi ya sani amma kuma bai bayar ba. In kai haka ka taimake shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaka wa ɗan uwanka lokacin da yake yayi zalunci ko kaga za a zalunce shi. Sai sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimake shi in shi aka zalunta, shine mu goyi bayansa sai mun fito masa da haƙƙinsa. To shi wanda yake azzalimi macuci ya za a yi a taimake shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka kankange shi, ka tsare shi ga barin zaluncin da zai wa wani, in ka haka ka taimake shi. Tunda babanka ne da ba za ka iya masa da ƙarfi ko da tilas ba, ko ba daidai ba ne kana da halin da za ka iya kuɓutar da babanka daga cikin wata halaka ka bar shi ba, ko kuma a kai shi ƙara a tozarta shi ba. Saboda haka sai ka same shi ta hanyar hikima. Baba, haƙƙin su wane da wane da ke kanka, wanda akwai nauyi, dukiyar marayu, wanda ya ci dukiyar marayu ya cuta balbal. Don haka baba ya za ka yi ka biya su haƙƙinsu? Sai ce wallahi ɗana ina son nima in biya haƙƙin nan, amma Allah ne bai hore mun ba. To kaga sai ka ce to baba za mu haɗu mu ƴaƴanka mu ga mun biya maka wannan bashi domin yana da hatsari. In kuma ya ce a'a ni dai na san da haƙƙin kuma zan biya, to kuma kaga bai biya ɗin ba, sai ka ce to baba ina ga ko taimaka maka zami ne mu biya maka, kuma sai ku taru ku biya masa in za ku iya, ko ku dinga ragewa, ko a matsayin ku na ƴaƴansa ku je ku taimake shi ku biya masa wannan bashi in ba zai ɗauki nasiha ku ya biya ba, kuka haka kun taimake shi. Amma dai lalle waɗannan mutane kamar yadda ka faɗa suna buƙatar haƙƙinsu tun daga ƙarfinsu ya ƙare, kuma ga abinsu a hannun wani wanda watakila da wannan abin da za su iya ceton wasu abubuwa da yawa a cikin rayuwarsu. Da haka kullum muna gargaɗantar mutane cewa babu abu mai hatsari a duniya na cin dukiya irin ta marayu. Allah da kansa subhanahu wata'ala ya fito ya gaya mana hukuncin cin wannan dukiyar. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu su tabbatar wuta suke ci a cikin su, kuma sai sun shiga wutar sa'ira. Kuma Allah ta'ala sau 23 yana kama maraya a cikin Alkur'ani. Duk inda kaga Allah ya kama sunan maraya ɗin in ka bincika zaka ga ko dai haƙƙinsa yake so ya ƙwato masa, ko kuma wani haƙƙi Allah yake so a bashi, ko wata kulawa Allah yake so a yi masa. Falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba wala tahadduna ala ta'amil miskin wala yahuddu ala ta'amil miskin fa amma al yatima fala taqhar alam yajidka yatiman fa'awa yas'alunaka ma za qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama. Wajen ganima Allah ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul wa lizul qurba wal yatama. Haka nan wajen ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walirrasul wa lizul qurba wal yatama. So zaka ga duk kuɗi da Allah zai raba Sai sako marayu. Ko wani a ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bai imani da Allah ba kuma baya ciyar da miskinai. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa lam nakun nut'imul miskin. Me yasa ku a wuta? Suka ce ba ma sallah kuma ba ma ci da miskinai, wanda miskinan nan marayu suna ciki. So haka wajibi ne mu kiyaye haƙƙin maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so zuciyarsa ta yi laushi, buƙatarsa ta biya. Wa yake so zuciyarsa ta yi laushi, buƙatarsa ta biya? To ka ji kan maraya, ka shafa kansa, ka ciyar da shi abincinka, zuciyarka za ta yi laushi kuma duk buƙatar da kake nema a wajen Allah za ta biya. Haka ina ga abin da za ka wa babanka, ka nuna masa wannan hatsarin da wannan amfanin, sannan kuma ku taimaka masa ku raba shi da bala'in cin dukiyar marayu.
Na'am. Malam, tambaya ta gaba na cewa, Malam, idan mutum ya yi alwala kafin ya tayar da sallah sai ya shafa man shafawa, shin alwalarsa tana nan ko kuwa ta warware? Daga Idris Alhaji Ubale, gidan kuka, ɗan Sudu, ƙaramar hukumar Tofa.
To man shafawa baya cikin abin da malamai suka ce yana hana ruwa ya ratsa ya tarar da fata, don kaurinsa bai kai ya hana ruwa ya ratsa shi ya tarar da fatan mutum ba. Da haka mutum yana iya shafa mai kafin ya alwala ko ya shafa mai bayan ya yi alwala, duk wannan malamai suna ga babu laifi. Sai dai idan man yana da kauri sosai, ta yadda in ya shafa shi kafin alwala, idan ya zo yana zuba ruwa, ruwan zai dinga tsiyayewa ba tare da yana tarar da fatarsa ba. Man yana da kauri kamar irin su man fenti na mai, kaga wannan yana da kauri, in ka sa shi da yawa a guri to da wuya ruwa ya ratsa ya taɓa. To anan malamai suke ga kamar cewa an samu lum'a domin wani abu ya shiga hijabi tsakanin fatarka wacce ita aka ce ka wanke da kuma wani abin da shi kake ta zuba ruwan a kansa baya tarar da fatarka. Wannan shine hatsarin. Amma idan mutum ya riga ya yi alwala ya gama, kuma ya zo ya shafa man koda mai kauri ne, a yanzu ita wannan alwalar ta sha tunda ta riga ta wuce. Yanzu ana maganan alwala ta gaba ce, in wannan ta ware za a yi wata, abin da aka sa ɗin nan ba zai bari ruwa ya ratsa ya taɓa fata ba, to sai a kankare shi ko a wanke shi. Kamar hukuncin da muka yi magana ne akan jan farce da mata suke sawa, wanda aka ce sai dai su kwalliya da shi a lokacin da suke al'ada, domin yana da kaurin da ba zai bari ya ratsa ya tarar da farcen mace ba, wanda shi kuma ake so ruwa ya taɓa, ta riga ta lulluɓe shi da jan farce, to shi yasa suke ganin haka.
Na'am. Malam, a gaba kuma ga tambayar da muka samu daga Alhaji Wa'alamu da ya ce, Malam, akwai wani abokin karatuna wanda ba musulmi ba ne da muke zaman amana da shi, sai ya nemi in ba shi Alƙur'ani mai girma mai fassarar Turanci, ko kuma in yi masa hanya ya saya, domin a cewarsa yana so ya fahimci yadda addinin Musulunci yake. Shin malam, na iya bashi ɗin ko kuma in yi masa hanya ya saya ɗin? Daga Alhaji Wa Alamu.
To, wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani akan cewa tarjamar Ƙur'ani ba tare da baƙin Ƙur'anin ba za a kira ta Ƙur'ani ko ba za a kira ta Alƙur'ani ba. Maganar da tafi rinjaye, fassarar Ƙur'ani ba ita ce Alƙur'anin ba, domin fassara fahimtar wanda ya yi ta ne, kuma za a iya samun kuskure a fahimtar yadda mutum ya yi fassarar, amma ba za a samu kuskure a fahimtar shi kansa kan kansa Alƙur'anin ba. Tunda haka ne malamai suna ga tarjama kaɗai, akwai wanda zaka ga tarjaman ana haɗawa da Ƙur'anin da kuma fassarar, akwai kuma wanda zaka ga fassara ce kawai gundarinta, babu baƙin Alƙur'ani na Larabci. Irin wannan malamai sun ce babu laifi a ba wanda ba musulmi ba ya duba, domin zai kalli ma'anonin Alƙur'ani. Sun kafa hujja da maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana aikawa sarakuna da wasiƙa, kuma a cikin wasiƙa yana rubuta aya Alƙur'ani. Kamar yanzu wasiƙar da ya aika sarkin Rum, ila azimin Rum aslim taslam. Kaga ila azimin Rum, kaga ma har da ya girmama shi zuwa ga mai girma. Yasa wasu ke ga inda mutum yana da girma ko kafiri ne a bashi girman mana, me an bashi girma? Ai ba ca akai kafircinsa daidai bane, ca akai girman da yake da shi daidai ne. Shi yasa Annabi ce ila azimin Rum, sarkin Rum kafiri ne, amma manzo Allah tunda wa'azi yake so yake ja hankalinsa zuwa ga, da ya ce zuwa ga kafirin Rum, Ko zuwa ga arnan Romawa, ai kaga ba za a saurari wasiƙarsa ba. Sai ce ila azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Rum. Haka yana da girma, amma girmansa na Rum ne. Kaga an yi ƙaidin girman, zuwa ga mai girma gwamna, zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. Kaga girman iya na kasancewarsa shugaban ƙasa ne. Ranar da ya faɗo ko aka faɗo da shi ko tenuwarsa ta ƙare, kaga wannan girman ya wuce. Saboda haka ba ca kai zuwa ga addini mai girma kaza, in ka girmama addinin shine matsalas, amma shi yana da girma, ko dai kana son girman ko baka so, shine dai yake da wannan girman. Saboda haka sai a bashi. To sai annabi wannan sai kuma ya rubuta aya alqur'ani, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta aya alqur'ani ya aikawa waɗancan mutanen da ba musulmi ba ne, kuma suka karɓi ayan alqur'anin, suka karɓi wasiƙar, suka karanta, suka miƙa masa shi ma. Wannan su suke ga kenan za a iya bawa wanda ba musulmi ba iya ayoyin da yake buƙata, sai a kwafo masa iya ayoyin ko kuma a fassara masa iya ayoyin da yake buƙata, ko zai nazari a bashi mai tarjama ya je ya nazari, musamman ga wanda ya nuna sha'awarsa ga addini. Wasu kuma suna ga kada a bashi alkur'anin kwata-kwata, sai dai a yi masa wa'azi yana tambaya ana bashi amsa, don ba shi ya kamata ya je fahimta da kansa ba. Wajen fahimta da kansa ai sai wata gurguwar fahimta, tunda ya baka shigo addini ba za ka gane shi. Ƙara ya zo ya tambayi masu addinin su yi masa shari. In yana da tambaya kowace iri ce akan addinin musulunci, wacce ya gane da wacce bai gane ba, da mai daɗi da mara daɗi, ka amsa masa kai ko ka kai shi wajen malami ya tambayoyin. To wannan watakila zai fi shigarsa fiye da a ce shi ya je duba da kansa, don watakila zai iya duba ba daidai ba. Sun kafa hujja da hadisin da ya zo cewa manzon Allah ya hana a tafi da Alƙur'ani ƙasashen da ba musulmi ba, ya ce khashiyatan min an yanaluhul adu, saboda tsoron kada kafirai su sami ko makiya samu Alƙur'anin kasu wulaƙanta shi. Game da muke gani yanzu a kafafen watsa labarai, an ci ƙasashen musulmi da yaƙi, sai ka ga an ɗauko Alƙur'ani an zubar a shara ko a katsa kashi da shi ko a ƙona shi. Akwai wanda ma suka je suka buɗe Alƙur'anin wuta, akwai wanda ya ce ma zai bikin ƙona Alƙur'ani. Haka duk waɗannan neman rigima ce. Mai Ƙur'ani ya maka za ka yi bikin ƙona shi, shi bai da ‘yanci. In bai da ‘yanci, littafin da mutum sama da biliyan 1 da miliyan 700 suka yi imani da shi a duniya, ai bai kamata ka tsokani mutum biliyan 1 da miliyan 100 kusan shida ko bakwai a duniya ba. Abin da suke girmamawa kai baka ganin girmansa ka ce za ka yi bikin ƙona shi. Alhalin baka taɓa ji musulmi sun yi bikin ƙona Bible ba, ko baka taɓa ji musulmi sun yi bikin zagin Annabi Isa ba, baka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Maryam ba. Domin a musulunci wanda ya zagi Maryam ko ya zagi Annabi Isa, mu musulmi ya zaga. Kafin ma Kirista su zo, mu za mu ɗauki mataki a kansa. To da kamar haka shi ya kamata su ma abokan zamanmu su ma ya zama suna kiyaye mana namu martaba addinin, yadda mu ma an hana mu mu zage su ko mu ci mutuncinsu, to su ma su kiyaye mana wannan. Da haka wannan shine kauli biyu na ko a bashi ko ka a bashi. Su malaman suna ga in har da gaske ne a bashi, ya je ya duba ya fahimta. Wasu na ga a'a, in da gaske yake zo ya tambayo ya amsa masa, in ya musulunta ya imani da shi yana ganin kimarsa sai a bashi.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, tambayar mu ta gaba na cewa ne assalamu alaikum. Malam, ya halatta mutum ya riƙa girmama umarnin surukansa sama da umarnin mahaifansa? Daga AA Umar Rijiyar Lemo.
To ba yadda za a yi a fifita surukai akan iyaye, sai dai a san surukai suna da nasu matsayin, iyaye ma suna da nasu matsayin. Kuma iyayen mutum bayan haƙƙin Allah da na annabi, babu wani haƙƙi mai girma akan mutum kamar haƙƙin iyayensa. Da haka ba zan goyi bayanka ka fifita surukanka don sun aura maka ‘ya akan iyayenka ba, ko ba zan ce ka tozarta surukanka ba don su ma suna da haƙƙi a kanka, amma haƙƙin iyaye ya fi daraja, ya fi girma, kuma ina aka taɓa haƙƙinsu ya fi alhaki. Saboda haka ka zama gogaggen mutumin da zai iya fitarwa da kowa haƙƙinsa ba tare da an zalunce shi ba. Lalle waɗannan su suka haife ka, suna da daraja, suna da ƙima, suna da mutuncin da za ka ba su. Waɗannan kuma sun aminta da kai, sun aura maka ‘yarsu, su ma ya kamata ka girmama su gwargwadon yadda suka cancanta. Amma ba sharaɗi ba ne na in za ka bi wannan sai ka saɓa wannan. Kuma ka shina surukai kana iya canza wasu, amma iyaye fa ba a canza wasu, kuma surukai haƙƙinsu bai kai ko kusa-kusa da na iyaye ba.
Haka shawara ta shine ka san yadda za ka zauna da kowa lafiya, ka ba kowa haƙƙinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa'ati kulli zi haqqin haqqahu, ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da wuce gona da iri ko takaitawa ba.
Na'am. Malam, mace ce saura wata guda a yi mata aure, sai ta biye wa son zuciya suka faɗa tarkon shaiɗan da ita da mai nemanta, wato wanda zai aure tan kenan. Ta samu ciki kafin su yi aure, kuma suka ɓoye ba su gaya wa kowa ba, har aka yi auren a haka. Yaya matsayin auren nasu da ɗan da suka haifa da kuma waɗanda suka haifa bayan sun yi auren?
To, abinda malamai suka ce, in har shaiɗan ya afkar da namiji da mace suka aikata zina kafin su yi aure, to abin da ya kamata a yi shine ta yi istibra'i daga wannan saduwa da aka yi da ita, ma'ana a tabbata cewa bata ɗauki ciki ba kafin a yi magana aure. Wannan shine fatawar da Imam Malik ya baya a cikin Muwatta, cewa yin zina baya hana mutum ya auri mace. Domin ita mazinaciya ba a aurarta sai da sharaɗi guda biyu. Na farko, ta tuba daga zinar, na biyu kuma ta yi istibra'i, wato ta yi jini ɗaya ta yadda zai nuna wancan zinar da ta yi ba ta ɗauki ciki ba. To idan ba a yi istibra'in ba aka ɗaura aure, mafi yawan malamai sun ba da fatawa cewa a raba wannan auren, in ku har ya sadu da ita da wannan cikin, suna gama ba ma zai aure ta ba ko da a gaba. To amma wasu malaman suna ga cewa a dai raba auren sai ta haihu tukunna, kana sai a zo daga baya kuma a ɗaura auren don a ware wancan ɗan cewa shi an yi shi ne gabanin Fatiha, don haka ba ɗan halal ba ne, sai a ware kuma wannan na halal da aka ɗaura shi bayan ɗaurin aure. To sannan kuma idan har yana buƙatar aurenta bayan haka, to sai a sake ɗaurin aure daga baya. Wasu malaman kuma, musamman al'imamu Shafi'i, yana ga tun da wannan ɗan na haram ne, an tabbatar ya yi zina da ita kuma har ta samu ciki, sai kuma aka yi kuskure ba a bari ta yi istibra'i ba sai aka ɗaura aure. To yana ga in dai har shi mijin ya sani, ita ma matar ta sani, kuma an samu shaidu mutum biyu an sanar da su, to shikenan za su iya ci gaba da zama a haka, amma a tabbatar ɗan farko da suka haifa ba ɗan da zai ci gado ba ne, ba shi da wasu haƙoƙi da malamai suka yi bayani na ɗan da aka haifa bayan an ɗaura aure, ba shi da waɗannan haƙoƙin. Saboda haka wannan shine maganganun malamai guda biyu. Don haka kenan tunda har an riga an ɗaura, kuma matsalar da ake fuskanta shine in aka ce za a ware kuma a yi wa mutane bayani, to sai kuma wani bala'in ya ƙara shigowa, shine za a ci gaba da ɓata su, kuma maslahar da za ta sa a bayyana ɗin ba ta da ƙarfi sosai. Tunda har an riga an yi, to abin da za mu yi sai ne mai musu fatawa da wancan ƙauli na al'imamu Shafi'i na cewa al-ma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan, wato abin da shari'a ta kore shi, to ko da kana ganin sa da ida kamar babu shi ne. Ma'ana yanzu tunda wancan ɗan shari'a bata karɓe shi ba, to dan an ɗaura aure a kansa ba za a ce wannan auren bai yi ba, sai dai kawai shi a ware shi cewa baya daga cikin wanda zai ci gadon mahaifinsa da dukkan haƙoƙin da ɗan da ba a yi aure ba aka haife shi ba shi da irin waɗannan haƙoƙi. Su kuma sun san da wannan. To sai dai matsalar shine idan ba sauran jama'a sun sani ba, to ana iya kuma ɗaukar ragowar haƙoƙin da ba nasa ba a bashi, tunda ba wanda ya sani. Kuma shi kuma in ya sani ko da bayan girmansa ne, to kuma akwai ta babban matsala, shine ragowar ‘ya'yan ma za a ci gaba da zargin su, tunda har iya suka iya ɓoye guda ɗaya, ragowar ma za a ɗauka cewa duk su ma akwai hanyar da aka same su wacce ta shari'a bata amince ba. So da haka abin da ya fi, tunda Allah bai tona musu asiri ba, ba a kama su ba, ba a yi kaza ba, su rufa junansu asiri su ta ci gaba da zaman su a haka, kuma su ta neman tuba da neman gafara Allah akan kusakuran da suka aikata, Allah ya yafe musu.
Na'am. Malam, menene matsayin addinin Musulunci a game da wani abu da na ga ana yi a waɗansu asibitoci? Sai a haɗa maniyin mace da na namiji a wuri guda, daga bisani kuma sai a sanya a mahaifar macen domin a samar da jariri. Shin Musulunci ya yarda da bin irin wannan hanyar?
To wannan yakan faru ne ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya shine idan ya zama matar tana da larura a mahaifarta, ta yadda ba za ta iya ɗaukan wannan cikin ba.
Amma sai aka gano a ilmance a likitance cewa inda za a ɗauki maniyin mijin wannan matar da kuma ita wannan matar tasa a haɗa, to wannan maniyin ana iya renonsa daga baya a sa shi a mahaifar ko a rene shi a kwalba ya zama ɗansu. To wannan malamai da yawa yadda na gani wata fatawa da aka yi a Masar sun amince da wannan, domin na farko dai mijin da matar suna da aure. Ɗaukan maniyin mai aure a haɗa da na mai aure a guri guda domin su samu ɗa, kuma an tabbatar cewa hakan zai yiwu, to wannan ba matsala ba ne. Na biyu shine a ɗauko maniyin mijin da ba nata ba a haɗa. To wannan sun waɗan hukuncin kamar ɗan zina, don babu aure tsakanin matar da aka ɗauko maniyin nata da shi wanda aka ɗauko maniyin nasa. Ita tana da miji, amma mijin maniyinsa ya mutu ko ba yadda zai a samu, ita kuma tana sha'awan ɗa, sai ce to mu je asibiti a ɗauki maniyin wani ko ma waye a haɗa da naki wanda ake ga zai samu haihuwa, sai a samar da ɗa ta wannan hanyar. To malamai suka ce wannan haramun ne, haɗa maniyin mace mai aure da namijin da bai da aure, ko namijin da yake da aure da matar da ba shi da aure da ita, a haɗa maniyinsu. To wannan shi ma suka ce wannan bai dace ba, ɗan domin zai zama babu aure tsakanin maniyin da aka ɗauko da wanda aka haɗa. Sannan na uku, wanda ma ba su da auren gaba ɗaya ma, matar ba ta aure ba ce, mijin ma ba na aure ba ne. Kawai mutum ne zai zo ce yana sha'awar ɗa, ko ita ma ta ce tana sha'awar ɗa kawai ba ta da miji, ko ya ce shi ma yana sha'awar ɗa bai da mata, ɗan kawai yake so amma ba matar ba. Saboda haka sai a ce to za a iya samo maniyin matar, a ɗauki nasa a gwada, a ga wanda zai iya samar da ɗan ta wannan maniyin, sai a haɗa a samar da ɗa. Da haka suka ce wannan hanya ita ma ta mafi waccan haramci. Saboda haka waɗannan hanyoyin guda biyu, kamar yadda aka ce an samu wani mutum mai shekaru da ƙarfi da lafiya, ya shekara sama da 100 amma da ƙarfinsa da lafiyarsa. Da haka sai mata suke zuwa suke biyansa kuɗi, sai a ɗauki maniyinsa, wai suna so samu iri na irin wannan mutumin. Saboda haka America na gani a intanet ana wannan. So wannan kaga ba ka'ida ce ta addinin musulunci ba. Da haka musulunci bai amince a samar da duk wani ɗa ba hanyar aure ba. Amma hanyar aure ne, to ana iya ɗaukan maniyin mijin mace da na matarsa wanda dama akwai aure tsakaninsu, saboda sun ƙi haihuwa, ko mahaifarta ta lalace, ko maniyin ba zai iya shiga mahaifar ba, ko dai wani abu da a ilmance, a likitance, a zamanance aka auna aka ga cewa ba za su iya haihuwa ba, mutuƙar ta hanyar saduwa ba za ta haihu ba, amma in ta hanyar ɗauko maniyinsa ne da nata tana iya haihuwa. To wannan malamai suka ce babu komai, ana iya yin haka, domin watakila wannan yana cikin abin da zai inganta auren ya gyara shi. Watakila sun daɗe ba su haihu ba, tana cikin damuwa, shi ma yana cikin damuwa, sai aka gano maniyinsa lafiya, maniyinta lafiya, hanyar da zai haɗu ya zama ɗaɗin ne ba zai yiwu ba, sai an yi wata dabara. To an yi wannan dabara babu laifi.
Na'am, to Allah ya samu dace. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokacin. Cike da addu'ar Allah ya ganar da mu ya kuma sa mu yi aiki da abubuwan da muka saurara, amin. Sai kuma shirinmu na gaba idan Allah ya sake sada mu. Kafin sannan a nan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk mai son aiko da tasa tambayar zuwa ga wannan fili na Tambaya Mabuɗin Ilimi na iya amfani da lambar waya 08036581294 wajen aiko da tasa tambayar a tsari irin na rubutun saƙon waya, wato text message, ko kuma a aiko ta adireshinmu na email, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai wanda yake ɗaukar nauyin kawo muku shirin, wanda muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairansa, amin. Habib Ja'far Madobi ke sallama da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.